Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu sake tattauna a karo na biyu game da tsokaci kan littafin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda a jiya mun muku tsokaci game da yadda ya bada labarin yadda aka ci amanarsa, ƙarshe Murtala Ramat Muhammad ya masa juyin mulki, inda muka faɗi darussa masu muhimmanci. To a yau kuma za mu tattauna game da wani sabon tsokacin, inda Yakubu Gowon ɗin a cikin littafinsa mai suna My Life and Duty and Allegiance, wato rayuwata ta aiki da riƙon amana. A cikin wani littafi kuma ma da ya tsokaci game da yaƙin Biafra, yanda Chukwuemeka wato Ojukwu, wanda aka fi sani da Ojukwu ɗan tawaye, ya haddasa fitina a Najeriya, duk da cewa Yakubu Gowon ɗin ya ƙoƙarin shawo kan fitinar, wanda hakan ya bayar ga yaƙin Biafra wanda ake cewa Nigerian Civil War 1967, yaƙin da ya bayi ga laƙume rayukan miliyoyin mutane kamar da ake faɗi a Najeriya, domin ana cewa miliyoyin mutane ne aka rasa tsakanin ƙabilu, musamman ƙabilar Igbo da kuma sauran ƙabilu wanda sun haɗa da Hausawa, Yarbawa da sauran ƙabilun Najeriya. Magana dai tana da matuƙar muhimmanci a siyasar Najeriya da tsaron Najeriya. Wannan zai ƙara buɗe mana tunani akan sanin su waye masu son zaman lafiya, su waye ba sa son zaman lafiya, musamman a daidai wannan lokacin da zaɓe ke ƙara karatuwa tsakanin yankuna guda uku, domin yanzu 'yan takarar tun daga 2023, ko mu ce dama dai a haka ake tafiya, amma dai yanzu yankuna guda uku ne wanda a asali a haka Turawan mulkin mallaka suka raba Najeriya, yankin arewa, kudu, kudin aka raba shi yamma zuwa gabas. To kusan 'yan takara sun koma haka. Nan arewa muna da su Atiku Abubakar, Kwankwaso, ya daga a kudu ɓangaren yamma ga Tinubu, nan ɓangaren gabas ga ainihin Peter Obi nan. Ba shakka yana da matuƙar muhimmanci mai tsokaci game da yadda wato Ojukwu ɗan tawaye tare da rundunarsa suka haddasa fitina a Najeriya har yaƙin Biafra ya faru, da yadda shi wato Janar Yakubu Gowon ya faɗi rawar da ya taka wajen hana hakan a cikin wannan littafi suna My Life of Duty and Allegiance. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Idan ka so ka iya cewa yankin Najeriya asali ƙasashe ne masu cin gashin kansu. Turawan mulkin mallaka suka zo suka haɗe su, suka mai da su wato gida-gida. Misali, Najeriya, Nijar ƙasa ɗaya ce, sai suka raba su, suka fitar da Nijar, suka fitar da Najeriya. A Najeriya ɗin akwai yankunan kudu da arewaci wanda su ma ƙasashe ne, sai aka haɗe kudu da arewa. Sannan Turawan mulkin mallaka suka raba su gida uku: yankin arewa wanda galibi mazauna yankin arewa Hausa Fulani ne, sai kuma yankin wato yamma in an koma kudu kenan, wanda mafi yawan mazauna yamma, wato kudu maso yamma, Yarbawa ne, sai kuma yankin gabas, wato kudu maso gabas, wanda mafi yawan mazauna yankin Inyamurai ne da wasu ƙabilun Niger Delta. Haka Turawan mulkin mallaka suka raba mu, a haka suka bar Najeriya, suka bata yancin kai a 1960. To bayan mulkin shekaru 6 kamar da muka faɗa a shirinmu na jiya da ainihin wato Nnamdi Azikiwe yayi tare da Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan Arewa wato Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kwatsam Inyamurai sai suka tada fitina, inda aka samu gungu na matasa suka yi juyin mulki, aka kashe Sardauna, aka kashe Ahmadu Bello. Nnamdi Azikiwe aka kifar da gwamnatinsa a lokacin bayanan. Mafi yawan waɗanda suka yi wannan gangamin Inyamurai ne. Sannan aka naɗa Janar wato Major General Johnson Aguiyi Ironsi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya faro mulki a January na shekara ta 1966, ya ta mulki tsawon watanni. To da rantsar da wato Ironsi, ya yi wani abu wanda ya fusata 'yan arewa. Dama ga takaicin an kashe wato manya-manyan arewa da suka hada da Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa, an kashe wato Samuel Akintola, an kashe dai manya-manya waɗanda suke garkuwa ne na arewacin Najeriya da yawa daga cikin jigajigan gwamnatin Nnamdi Azikiwe. 'Yan arewa suna jin damuwa domin a wannan yaƙi da aka yi an kashe mafi yawan manyan arewa, amma ba a kashe na Inyamurai ba. Ta Nnamdi Azikiwe ko da ba Inyamuri bane ba, to amma dai ba a kashe shi ba, domin ba ma a shirya juyin mulkin ba sai lokacin da bayana. Wani yasa 'yan arewa suna jin wani abu aka shirya na ƙwace Najeriya da hana su mulki. Suna cikin wannan raɗaɗin, Ironsi yana hawa kan kujerar mulki sai zo da wata doka ta sa wato soke tsarin federation. Soke tsarin federation wato ba da iko ga Najeriya a matsayin ƙasar da take tarayya ce da ta haɗa jihohi waɗanda su ma jihohin suke da cikakken iko. Gwamnatin tarayya tana da huruminta, jihohi suna da nasu hurumin a bisa tsarin da muke har a yanzu. To Ironsi a lokacin sai ya soke wannan tsari, ya kawo wani tsari da ake kira da suna unitary system. Unitary system wani tsari ne da kusan Faransa ke bin irin wannan tsarin, shine tattara ƙarfin gwamnati a hannun gwamnatin tarayya, ya zamanto jihohi ba su da wani iko, sai zamanto duk abin da ya shafi harkar tsaro, ilimi, tattalin arziki na waɗannan jihohin yana hannun gwamnatin tarayya ne. Sai zamanto jihohin kawai kamar 'yan jeka na ne, makamancin abin da Turawa mulkin mallaka suka wa sarakunan gargajiya. To ilimin duba da ilimin sanin cewa da haka Turawa mulkin mallaka suka karya sarakunan gargajiya, ƙarshe ma aka ƙwace mulkin, aka kashe na kashewa, aka bar su a matsayin ba su da wani tasiri. Manyan arewa sun fahimci cewa wannan tsarin da Aguiyi Ironsi ya ɗauko tsari ne na mayar da mulki hannun Inyamurai, ya zama to Najeriya ta Inyamurai ce, sai zama to sauran yankuna ba su da tasiri. Domin idan ya kasance an yi wannan tsari na unitary system, ƙarshe me zai faru? Zai kasance babu ƙarfin tsaro a hannun kowa sai a hannun Inyamurai. Zaɓe in za a yi, ba za a yi adalci ba, zai zama to su za su yi ta mulki, domin yanzu mulkin soja ne, to amma mulkin farar hula zai zo, idan ya zo za su yi amfani da wannan ƙarfin su ba kansu mulki. Banda manyan arewa sun jajirce, da yanzu Inyamurai ke ta mulkin Najeriya. Wannan shine abin da Johnson Aguiyi Ironsi ya so ya musu. Shi yasa ya doka mai taken wato Unification Decree, Unification Decree number 34. Wannan doka ita ce ta bashi da damar yin hakan a Najeriya. To sai dai duka watanni 7 da fara mulkin sa, a watan Julai aka samu wato manyan arewa da sauran sojoji, janar janar na arewa suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka kifar da Ironsi, inda aka kashe shi, aka naɗa Murtala Ramat Muhammad, wanda wannan shine gatan arewa na farko, shine gatan arewa na farko. Sai dai Inyamurai hakan bai musu daɗi ba. An kashe Ironsi, abinda suka yi target na mulkan Najeriya ta zama tasu su kaɗai, in ma da wani sai dai su za su yi ta mulki, buƙatar su bata biya. Wanda wannan shi ma shiri ne na wasu makiya daga waje, domin Turawan waje, musamman ana zargin Birtaniya, ana zargin ta da wannan makircin. To saboda haka da buƙatar su bata biya ba, wanda ya harzuka Inyamurai sun tada fitina, musamman a yankin arewa, wanda hakan ya haddasa rikici. Daga nan civil war za a iya cewa ya fara. To amma dai ba a fara yaƙin Biyafaran ba, amma dai haddasa fitintunan da suka tada fitina a arewacin Najeriya, suka fara kashe-kashe, ƙarshe ta kai ga an kashe 'yan Inyamurai da yawa a arewacin Najeriya. Hakan ce ta suka riƙa guduwa suna komawa jihar Gabas, yankin Inyamurai kenan. Wani abin bai musu daɗi ba, a cikin 1966, bayan kifar da Ironsi, wanda mun ji cewa wata 7 yana mulki, yanzu an fara dosar wato 1967, wacce ita ce tushe na bala'i a tarihin Najeriya lokacin da aka yaƙin Biafra. To tun daga lokacin Inyamurai suka fara tada fitina, inda ɗan tawaye Ojukwu, Chukwuemeka Ojukwu, ya zo ya fara haɗa runduna, ya dinga tanadar makamai a ɓoye, kamar da Yakubu Gowon ya bayyana haka a cikin wannan littafi, ya ta tare da makamai a ɓoye. To a cikin wannan shekara ta 1967 da shigowarta ne 'yan Biafra suka fara ikirarin kafa ƙasar Biafra, suka fara abubuwa kala-kala na fitina, duk da yake ba su fito da mai tasu a fili ba sama da wato sai bayan abubuwa da yawa sun faru kamar haka. Abu na farko shine yarjejeniyar Aburi Accord, wacce ƙarshe ba ta yi nasara ba, domin a farkon Januwari, ina ji 4 zuwa 5 ga watan Januwari, wato shugaban ƙasar Ghana wannan lokaci mai suna Joseph Ankara ya gayyaci wato Yakubu Gowon, shugaban ƙasar Najeriya, da shugaban yankin gabas shi wato Ojukwu, ya gayyace su je wani gari a can Ghana mai suna Aburi, inda anan aka je aka gana domin yin sulhu a tsakaninsu. An yi ƙoƙari an cimma matsaya akan za a zartar da tsarin shugabancin Najeriya a bisa tsarin Confederation, ta yadda wato gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da riƙe iko da inda take, yayin da ɓangaren Ojukwu, jihar Gabas, za ta ci gaba da riƙe iko a inda take ba tare da mai ta koma ƙarƙashin ikon gwamnatin Najeriya ba. Ba shakka wannan yawa Ojukwu daɗi, yawa Ojukwu daɗi. Sannan daga cikin hakan sai ƙara kawo ta yarjejeniya ta cimma da za a cimma. Sharuɗan cimma yarjejeniya shine dakatar da yaƙi, babu yaƙi tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Gabas wacce suke ikirarin samun ta suna Biafra. Aka haka aka cimma yarjejeniya. To Yakubu Gowon ya bayyana wannan ra'ayin na cewa ba yaƙi, shi ma ita ma gwamnatin Najeriya ra'ayinta kenan, domin gujewa zubar da jini. To amma bai sani ba a lokacin ashe shi fa Ojukwu ya yi amfani da wannan damar ne domin ya tsawaita lokaci na tanadar makamai, domin ana yaƙi ba shi da nutsuwa, bincike zai yawa, ba za su samu makamai ba. Da haka ya yi ƙirƙiri cewa sharaɗin yarjejeniya shine ba yaƙi, sannan za a tsara ta a bisa tsarin Confederation. Kaga in suna cin gashin kansu, ba wanda zai samu su ido wajen shige da ficen su, domin ƙasar su daban, sai su ta shigo da makamai. Shi yasa Yakubu Gowon a cikin wannan littafi ya bayyana wato wani tonon asiri da ya faru tun a 1966, wanda yake nuna cewa tun kafin yaƙin dama sun jima suna tanadar makamai, suna da masani za su haddasa yaƙin Biafra domin kafa ƙasar Biafra. Shine akwai wani jirgi da ake kira suna DC-4, jirgi ne da yake ɗauke da manyan makamai, wanda ya faɗi a arewaci na ƙasar Kamaru akan tsaunuka. To an gano makamai masu yawa masu hatsari da aka shigo da su Najeriya, za a wuce da su yankin jihar Gabas. Wannan ya tabbatar da cewa 'yan Biafra sun jima suna tare da makamai da nufin wargaza Najeriya. Wannan shine abin da ya bayyana a cikin wannan littafin. Sannan ya bayyana yadda ya ta ƙoƙarin wato shawo kan Wato Chukwuemeka Ojukwu akan a zauna lafiya dan kada fitina ta haddasa, amma Ojukwu ya ƙi yarda. Da farko wannan yarjejeniya ta wato Aburi Accord, bayan sun dawo gida, ba ta yi haifi ɗa mai ido ba, domin Yakubu Gowon ya fahimci makircin wato shi Ojukwu. Makircinsa shine zai amfani da wannan dama wajen ci gaba tare da makamai. Sai ya ƙi yarda ya zartar da tsarin Confederation ɗin. Bai yarda ba. Ba su cin gashin kai zai ba su dama su ta tare da makamai, musamman bayan faɗuwar wancan jirgi da ake da masaniya game da shi da sauran abubuwa da suka bayyana na bayanan sirri cewa hakan zai taimaka musu wajen hargitsa Najeriya da kafa ƙasar Biafra. Wannan ce ta sa mai girma Yakubu Gowon ya ƙi yarda ya aiwatar da wato wannan ƙuduri domin tabbatar da wato haɗin kan Najeriya, wato legitimacy, dan a samu gwamnati guda ɗaya. To wannan yana cikin sababban da suka fusata Inyamurai, suka fusata 'yan Biafra, suka ƙara ɗauko ƙuduri na sai sun raba ƙasa. Ana nan ana nan, sai aka gano man Niger Delta. Niger Delta tana ƙarƙashin yankin jihar Gabas, kaga a yankin su kenan. To fa anan ne Chukwuemeka Ojukwu ya lashe takobi ya kawo ƙudurin cewa to fa kuɗaɗen man fetur ɗin sai dai su riƙa shiga aljihunsu, ba asusun gwamnatin tarayya ba. To wannan ya haddasa fitina. Yakubu Gowon sai ya tsaya, yana da fikira, yana da basira, sai ya nazari da kyau, yi musu hakan zai ƙara ba su wani ƙarfi, sun samu man fetur, man fetur ɗin na ƙasa ne gaba ɗaya, to za su samu ƙarfin siyan makamai kenan. To dai tashi dan kada ƙudurin su ya tabbata, sai ya sauri ya kekketa wato Najeriya zuwa gida wato jihohi 12. Kun ji dalilin ƙirƙirar jihohi kenan. Kun san jiha da 12 aka fara har suka zo suka zama jihohi 36 da kuke gani. Ala ayyi halin, ya keta Najeriya zuwa jihohi 12. To yankin gabas dama mun ce ai gida uku aka raba: arewa, gabas, yamma. To ɓangaren gabas, ɓangaren 'yan su Inyamurai kenan, ya haɗa da ƙabilun Niger Delta kamar da muka faɗa. To da ya tashi sai ya raba yankin gabas ɗin, sai ya raba shi gida uku. Jiha ta farko ita ce jihar Rivers. Mafi yawan ƙabilun Niger Delta sai aka mai da su can, wanda dama ƙabilun Niger Delta ba wani yawa ne da su ba. Da yawan su sai aka rabin su sai suka koma yankin jihar Rivers. Haka zalika man fetur ɗin su ya koma jihar Rivers. Mafi yawan man fetur ɗin Niger Delta sai ya koma can. Sai kuma tashoshin jiragen ruwa na Fatakwal da sauransu duk sai suka koma yankin jihar Rivers. Wanda ya raunata ƙudurin wato 'yan Biafra na mallakan Najeriya, domin an kwashe kaso mai tsoka na tattalin arziki a maida yankin Niger Delta, ya koma jihar Rivers. Sai jiha ta biyu, wanda shi ma da yankin Niger Delta, daga nan aka tsagi yankin, shine aka fitar da South Eastern State, wato jihar kudu maso gabas, wacce ta haɗa da jihar Cross River da jihar wato Akwa Ibom, wanda ƙabilun Niger Delta wasu sai suka koma a wannan yankin. To fa wannan ya ƙara raunata ƙudurin 'yan Biafra, ya ƙara fasata su. Su kuma yankin su aka bar shi a matsayin East Central State, wato jihar gabas ta tsakiya. Kaga kenan jihohin guda uku ne: jihar Rivers, jihar kudu maso gabas, sai kuma jihar kudu ta gabas ta tsakiya, jihar gabas ta tsakiya. Da haka muna da gabas ta tsakiya a Najeriya, ita ce mai wato jihar Enugu. Jihar Enugu domin ita ce ta haɗa iko da wato garuruwan wato jihar gabas ta tsakiya, wanda nan ne yankin Inyamurai, shine tushen 'yan Biafra kamar yadda kuka sani. To fa wannan rabo da Yakubu Gowon yayi ba ƙaramin raunata sai ba, domin ya kwashe gaba ɗaya tattalin man fetur ya ba wa 'yan Niger Delta a jihar Rivers, wanda waɗannan ƙabilu na Niger Delta ƙabilu ne 'yan tsirari. Kun riga kun san cewa duk inda 'yan tsirari suke, to zaka tarar da cewa ana danne su galibi, ba a fiye ba su haƙƙi kamar da ake ba majority ba. To Yakubu Gowon mutum ne mai zurfin ilimi, yana da hazaƙa, sai nazari game da shi wannan man fetur. Barin shi a hannun Inyamurai hatsari ne ga Najeriya. In aka ba wa 'yan tsirari yankin Niger Delta, za a ci riba biyu: na ɗaya, an raba arne da makami; na biyu, an shawo kan Turawan mulkin mallaka da ke goya 'yan Biafra baya, domin da'iman suna fakewa da cewa 'yan Biafran su ma kamar tsirari ne an kwatanta da sauran Najeriya. To su ma a cikin su akwai wasu 'yan tsirarin da suka danne su ne 'yan Niger Delta. Bari a koma a basu man fetur. Wannan zai sa masu rajin kare haƙƙin 'yan tsiraru su rasa hujjar da za su kare 'yan Ibo. Kaga dole za su dawo, za su in ko da Ibo sun ci za su ƙwato waɗancan yankuna, dole a siyasa su za su koma bayan 'yan tsirari ne, su ne 'yan Niger Delta. Wannan wani salo ne na dabara wanda Yakubu Gowon ya amfani da shi ya ɗaure 'yan Niger Delta a 'yan wato Biafra daga mallakar ƙasar Biafra da raba kan Najeriya da haddasa fitina a cikin ƙasar. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan abu da ya fasata su. Yayi wannan abu a 27 watan 27 ga watan Mai, 27 ga watan Mai na 1967. Kaga bayan kusan January, February, March, April, May, wata 5 kenan daga dawowarsu daga Ghana daga wancan yarjejeniya mai suna Aburi Accord. Wata 5 bayan nan ya zo ya yi wannan rabon. To wannan ya fasa ta 'yan Biafra. Bayan kwanaki 3, a ranar 30 ga watan Mai, sai gashi wato sun shelanta ƙasar Biafra, inda Ojukwu ya shelanta Jamhuriyar Biafra. Da ya shelanta, Yakubu Gowon bai goyi baya ba, gwamnatin Najeriya bata amince ba, ta kuma nuna rashin amincewarta da hakan, amma ba a far musu ba.
Aka yi haƙuri daga May har watan June. May ya ƙare, dama dai 30 ga wata ne June ya shigo, sai da June ya ƙare kaf, July ya shigo, 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, ranar 6 ga wata gwamnatin Najeriya ta ɗaura aniya, ta ɗaura tutar yaƙi da 'yan Biyafara. Tun daga lokacin aka yi wannan gagarumin yaƙi, yaƙin da ya salwantar da rayuka da dama har zuwa wato kusan shekara 2.5. An yi daga 6 ga watan Julai zuwa ainihin wato 15 ga watan Januwari, 6 ga watan Julai 1967 ya ƙare, wato 15 ga watan Januwari 1970. Kaga shekara 2 da wata 7 kenan ana gumurzu, kusan shekaru 3 tsakanin 'yan Biyafara da gwamnatin Najeriya, inda aka kashe miliyoyin mutane, aka kassara Inyamurai har sai da suka miƙa wuya ga gwamnatin Najeriya. Tun daga lokacin suke tada jijiyar wuya. Wato Ojukwu ya yi tsawon kwana, ina zaton a 2011 ya rasu, bayan ya yi tsawon kwana ya rasu bayan jinya, inda ya rasu ina ji ko a London ne, a wata ƙasa dai ta waje ya rasu. Da ƙarshe aka da shi, aka yi jana'izar sa a Najeriya. To tun daga lokacin 'yan wato Biyafara suke tasowa, su Nnamdi Kanu suke tada fitina. Dalilan kama Nnamdi Kanu kenan, yunƙurin kafa ƙasar Biyafara. Me yasa ba za a raba Najeriya ba a ba su yankin su? Wani zai iya kallon haka a matsayin kamar danniya. A hakikanin gaskiya, ba su yankin ba zai zama alheri ga Najeriya ba, domin za su tafi da kaso mai tsoka na man fetur ɗin ƙasar. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, za su yi ƙarfin da wataƙila za su zama ƙarfin ƙafa wajen wato mamayar Najeriya, domin akwai yiwuwar su riƙa cin tazara, su riƙa cin tazara, makamancin abin da Isra'ila ta yi a Gabas ta Tsakiya. Wannan yana cikin dalilan da suka sa aka hana su wato biyan bukatunsu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, haka Turawan mulkin mallaka suke raba kan jama'a, kuma suke marawa 'yan tsirari baya domin su haddasa fitina. Domin tsarin confederation da aka kawo, kusan ka iya kallon shi a matsayin tsari ne ba na maslaha asali ba, tsari ne na taimakon 'yan tsiraru, 'yan tawaye su kafa gwamnati, su zama fitina gwamnatin ƙasa. Irin wannan ce ta faru a ƙasar Bosnia, aka zo aka confederation. Haka Sudan, an yi a Iraki tsakanin Kurdawa da gwamnatin Iraki. Gashi a Syria yanzu tsakanin gwamnatin Ahmad Shar'a, ba gashi an yi da 'yan Durus ba? Duk da ba a kira shi da confederation ba, amma dai kusan irin tsarin ne, domin ƙarshe Durus sun tafi suna iko da wasu yankuna. Duka dan Turawa mulkin mallaka su tabbatar da tsarin wato divide and rule, raba kan al'umma don a mulke su. Shi yasa duk inda za a confederation suna goyon bayan 'yan tsiraru da ayi, suna kallon hakan a matsayin zaman lafiya. Inda Yakubu Gowon ya amince an yi, an bar 'yan Niger Delta sun ci gashin kai, da sun mamaye Najeriya, da su ne shugabanni, sai abin da suka ce shine abin da zai faru. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.